Sannan da yawaita yin azumi. Wanda yake da dama da lafiya da ƙarfi zai iya azumin kwana 10, sunna ne, ba mai hana ka. Wanda yake ganin ba zai iya ba, to ko na ranar Arfa mutum ya yi. Don hadisi ya inganta, wanda duk bai samu zuwa aikin hajji ba, to ranar Arfa ya yi azumi, amma na Arfa can baya yin azumin. Amma inda duk kake a duniya musulmi, kai azumi na ranar Arfa kana mai koyi da Manzon Allah, to yin azumin ka yayi daidai da aikin haji. Wannan fa ba mu aka yi wa ba, Annabi aka yi wa. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je haji, kuma an yi hajjijjika, ya tura Sayyidina Abubakar, ya tura Sayyidina Umar, ya yi jagorancin alhazai, yana Madina bai je ba. Saboda tsari ne na Allah, sai an ce je ka yake zuwa. To tunda Allah ya ce ya tura ya zauna, sai Allah ya ce ya yi azumi rannan. To da ya azumin, sai Allah ya mayar da azumin ladan haji saboda Annabi Muhammad. To duk wanda bai samu tafiya haji ba, ranar Arfa duk inda muke mu azumi, domin kowa zai samu ladan haji, sai dai kawai baka je airport ka hauji an naɗe mana ne. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad. Yan uwa, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ƙara annabinmu daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.